Marubuta.
Masu sauraron mu, barkanmu da sake haɗuwa da ku cikin shirinmu na Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da yake kawo muku zafafan littattafanmu na Hausa masu faɗakarwa, ilmantarwa, tare da nishaɗantarwa, tare da ni Aisha Muhammad. A yau muna ɗauke da kashi na huɗu na karatun littafinmu mai suna Kundin Ƙaddarata, wallafar Safiya Abdullahi Musa Huguma. Yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Suna cikin hirar Muktar ya turo ƙaninta Mubarak ya yi kiranta ta fito za su tafi. Nan mama ta haɗa mata su kuka, kuɓewa, daddawa, barkono har da tsakin masara saboda dambu ko ɗan malele. Tana haɗa mata kayan tana daɗa kwantar mata da hankali tare da jaddada mata kada ta sake ta tashi hankalin mijinta ko ita kanta, ko ta ce za ta yi wani rashin kyautawa ga ɗaya daga cikin 'yan uwan Muktar. Haihuwa kuwa lokaci ne, idan Allah ya so ma sai ta ga sanadiyyar shigowar wata, ita ma ta samu nata rabon. Ta ɗora da cewa, bare ma duka duka nawa kike Sumayya? Mu a da can Allah na tuba ba sai ki yi shekara 10 da aure baki haihu ba, babu wanda ya damu da ke, haka ke ma baki damu kanki ba. Ci da zuci ne kawai yanzu irin na yaran zamani. Magana sai ta ba Sumayya dariya da kunya har ta sanya tafin hannunta ta rufe fuskarta. Suna shirin kwanciya bacci lokacin yana zaune gefen gadonsu yana shan ruwan baƙin shayi, ita kuma tana taje kanta. Ta cikin madubin yake ƙare mata kallo yadda kullum take sake zama cikakkiyar mace, tamkar ba za ta masa magana ba, amma abin na cinta a zuciya saboda daga shigowarsu gida zuwa shirin kwanciya da suke yi yanzu, Yaya Yohanasu ta kira shi ya kusa sau 5. Duk da ba ta kusa, amma ta fahimci taƙaddamar me suke. Maganar lefe ne da ya ce ba za ya yi ba. Ta ɗan cije leɓenta sannan ta ce, "Ya Muktar." "Ya aka yi Sumi?" ya faɗi yana sauraron ta. Sai da ta jawo dressing chair gabansa ta zauna sannan ta dube shi cikin nutsuwar nan tata haɗi da kaifin hankali da zurfin tunani. "Ya Muktar, ka yi haƙuri idan na maka shishshigi. Sai nake ganin baka kyauta ba." Cikin rashin fahimta ya tambaye ta, "Da aka yi me fa?" Ta ɗan yi jim kamar ba za ta yi magana ba, sannan ta ce, "A ganina bai kamata ka dinga sa'insa da Yaya Yohanasu ba. Ko banza ta girme ka. Bugu da ƙari ita ta zame maka tamkar mahaifiyarka, ka manta? Ita ta rene ka har ka kawo girmanka. Ka san cewa dai ba za ta taɓa yin abin da zai cutar da kai ba. A ganina auren nan saboda ƙaruwarka ne take buƙatar ka yi. Ko babu komai idan Fa'iza ta haihu sai an fara cewa ɗanka kafin a ce ɗan Yaya Yohanasu ko?" Ta ɗan sarara da maganar tana haɗiye wani abu mai ɗaci wanda bata san mene sanadiyyar tasowarsa ba daga ƙirjinta. Ko bata ƙarasa ba ya fahimci kan me take magana, saboda haka ya ɓata fuska. "Kin ga Sumayya, babu ruwanki da wannan maganar, ki fita a cikinta. Lefe ne na ce ba zan yi ba. Su yi mata. Ai ba ni na ce ina son auren ba ko? Ina zaman zamana haka kawai ina lallaɓa rayuwata sai su ɓaro min aikin da ba ni na saka su ba." Kai ta sake gyaɗawa idonta cikin nasa wanda tuni ya tara ƙwalla shirin zubowa kawai take. "Na gode ya Muktar. Ina ka taɓa gani an auri budurwa ba a yi mata lefe ba? Bayan haka kuma ka riga da ka san cewa matuƙar ba ka yi lefe ba to Sumayya ce ta hana ka. Duk wanda ya ga laifina ko ya zage ni ya Muktar kai ka jawo min." Sai ta tashi daga saman kujerar ta haye gado ta lulluɓa har saman kanta kana ta fashe da kuka. Har cikin ransa ya dinga jin shigar kukan nata. Ya runtse ido yana jin bata cancanci haka ba. Da me za ta ji cikin abu ukun nan? Sai ya sanya hannayen shi ya ɗago ta baki ɗaya zuwa jikinsa yana goge mata hawayen tare da faɗin, "Ya isa Sumayya, ya isa. Me kike so a yi? Gaya min." Sai da ta ja hanci kaɗan sannan ta ce, "Ka yi lefe kamar yadda Yaya Yohanasu ta buƙata. Shi kenan an gama. Sun ci darajarki." Sai ta saki ɗan murmushi sannan ta ce, "Na gode." Washe gari yana cikin karyawa kafin ya fita wayarsa ta soma ringing.
Sumayya ta ɗauko ta miƙa masa da yake tana kan TV stand tana caji. Daga yanayin maganarsa kawai ya tabbatar mata Yaya Yohanasu ce, kuma zancen jiya ne bai wuce ba. A gimtse ya amsa cewa zai yi lefen, amma fa sam shi ba kuɗi zai ba da ba, zai yi iyakacin abin da zai iya ya kawo musu. Daga haka ya kashe wayan ma baki ɗaya. Tana gefe tana sauraron su, kanta sunkuye tana wasa da yatsun hannunta. Ya kammala ta masa rakiya kamar yadda ta saba. Dawowa ya yi da baya ya rungume ta sannan ya sumbaci goshinta. "Allah ya miki albarka," ya faɗa yana sakinta. "Amin ya Muktar," ta faɗa cikin farin ciki saboda tuni mamanta ta gaya mata albarkar miji na bin mace, haka nan fushinsa ko yardarsa na tare da ta Ubangiji. Cike da farin ciki ta koma cikin gidan saboda albarkar da ya sa mata ta faranta mata. Ta ci gaba da kintsa ragowar ayyukan da suka rage mata. Bata jima da kammalawa ba ta zauna tana hutawa, wayarta ta ɗauki ƙara. Da sauri ta ɗaga ganin sunan abbanta na yawo bisa sikirin ɗin wayar. Cikin girmamawa ta gaishe shi, ya amsa mata yana tambayar ta gida da kuma Muktar. Ta ce ai ya ma fita. "Mamanki ta gaya min Muktar zai ƙara aure." "Eh Abba Malam." "To ina fata ba za ki watsa mana ƙasa a ido ba. Ba za ki yi watsi da tarbiyyar da muka yi miki ba." "Insha Allahu Malam." "To Allah Ubangiji ya albarkace ki, ya albarkaci aurenki." Daga haka ya ɗora mata da nasiha cikin hikima da ilimi cike da faɗar Allah da ma'aikinsa. Hakan ba ƙaramin sake kwantar mata da hankali ya yi ba. Ya ƙare nasihar tasa da faɗin, "Babu wani abu da kike buƙata?" "Eh babu Malam." Ta faɗi hakan saboda babu abin da Muktar ya gaza da shi. Don hatta kuɗin kashewa yakan kimanta ya bata. Ya danganta da yanayin samun da ya yi a kasuwa. "To shi kenan, haka ake so. Ina ga zan duba wajen sati na gaba ko wajajen satin sama zan aiko Abubakar. Yayanta ne, shi ne na fari a gidansu amma bai yi aure ba, karatu yake yi. Zai zo. A fidda kayan gadonki da kujerunki a sauya miki wasu." Farin ciki ya cika ta duk da cewa waɗannan natan ma babu abin da suka yi. Don sanda suka yi shekara 4 da aure Muktar ya fitar da na aurenta na ainihi ya sauya mata wasu. "Na gode, na gode ƙwarai Malam. Allah ya saka da alkhairi. Ya ƙara lafiya da nisan kwana mai amfani. Allah ya ƙara buɗi da rufin asiri." "Amin ya Allah. Amma abin da za ki biya ni da shi kawai ki ci gaba da zaman aure cikin ɗakin ki." "Da yardar Allah Malam," ta amsa masa. Daga haka suka yi sallama. Sosai Malam yake son Sumayya don tun tana mitsitsiyarta halayyarta daban take. Tana da tarin haƙuri, kawaici da zurfin ciki. Shi ya sa duk cikin yaransa ya fi son ta. Duk da cewar dukkan yaran nasa maman Sumayya ce ta haife su. Ko a lokacin da suka aura mata Muktar ma ce mata kawai ya yi ga miji ya yi mata kuma aure zai yi mata. Bata ce komai ba don ba wayo gare ta ba. Duk da haka dama kunya gare ta. Gudu ta yi ma ta bar gurin sanda malam ɗin ke gaya mata. Ita ce yarinya mace ta farko a gurinsa sai ƙannenta su huɗu. Muktar za mu iya cewa rako wani abokinsa ya yi gurin malam ɗin. Kasancewar malam ɗin yana ba da karatu tsakanin sallar magariba da isha wa matasa da dattijan unguwa. Gani ɗaya ya yi wa Sumayya ya ji ta yi masa, kasancewarsa mutum wanda sam baya da sha'awar auren macen da ta yi zurfi a karatu. Tun da ya yi yunifasiti shi ma ya ga irin ƙazamar rayuwar da mafi yawancin 'yan matan ke yi, duk da ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. To, sara ne ya zo kan gaɓa. Shi ma malam ba mai son yaransa su yi bokon ba ne. Saboda haka yana bincike kan Muktar ya tabbatar da nagartar halayyarsa ya ba su auren Sumayya. Da fari 'yan uwansa sun so su turje kan mai zai sa ya auri yarinyar da rainonta kawai zai yi, musamman Yaya Yohanasu wadda ita take riƙe da Muktar ɗin, saboda bai wuce shekara 5 a duniya ba Allah ya yi wa mahaifiyarsu rasuwa, wanda dama tun Muktar na da watanni a duniya mahaifinsu ya rasu. To amma daga bisani suka haƙura kasancewar sun lura Muktar ɗin ba shi da niyyar fasa aurensa. Da fari sun karɓi Sumayya a matsayin 'ya kuma ƙanwa, amma daga lokaci da suka lura da gatan da Muktar ke mata, sai hassada ta soma aiki.
Duk da ba za ka kira shi mai kuɗi ba, amma mai arziki ne. Iyalansa sun fi ƙarfin yin kukan rashin wani abu cikin gidansa. Shekara 3 ta yi ta cika shekara 16. A lokacin ta zama mace saboda Allah ya mata halitta da jiki mai kyau, sai suka juya akalar hassadarsu kuma zuwa ga sa mata idon yaushe za ta samu ciki, yaushe za ta haihu, wanda har yau suna bisa wannan bigire ba su sauka daga kai ba. Sati 4 suka sanya lokacin aurensu, suna ta budurinsu suna shirye-shiryensu ango ko oho, kayan lefe ne ya ce zai yi kuma bai fasa yi ɗin ba. A falonta ta tadda shi yana amsa waya, bayan ta gama soya masa wainar fulawa da ya ce yana sha'awa, har tana ta masa dariya kai ƙwalama ce kawai ta dame shi. Me ya haɗa shi da abincin mata? Ya sauke wayar daga kunnensa yana janyo plate ɗin tare da buɗewa yana faɗin, "Yauwa amaryata kuma uwar gidana." Ƙeya ta juya masa tana turo baki. Barni a uwar gidan dai, amaren nan na tafe. Cikin sigar tsokana ya ɗan talle mata ƙeyar da ta turo masa. Ka ji ni da yarinyar nan wai ita ma ta iya kishi. Duk da ta san wasa yake sai ta juyo tana dubansa zuciyarta na raunana amma ta dake. Don me ba zan yi kishin ka ba ya Muktar? Bai so maganar ta yi tsayi ba don baya son ɓata mata rai. Saboda haka ya ce haka ne a taƙaice. Sannan ya hau ƙirƙiro santin waina duk da cewa a zahiri ta yi daɗin. Biye masa ta yi tana masa dariya tare da kara masa filo a bayansa. Sai da ya ci kusan rabi sannan ta ce da shi, "Ni kam yaya Muktar ban ga kana shiri ba." Cikin son samun ƙarin bayani ya ce, "Wane irin shiri? Na me? Ban ga wani sauyi ba a gidan nan." Kamar wanne iri fa? Ya sake tambayar ta. Gani na yi ka ce na kwashe shirgin da ke cikin ɗakin shirgin can, nan amarya za ta zauna. Na ce maka ka haɗa mata da naka ɗakin ita ma ta samu falle biyu ka ƙiya. To a bar shi a hakan. Amma ya kamata a ce daga ɗakin nata zuwa tsakar gida ko shafen farar ƙasa ka yi masa don ya haska ko? Tunda nawa ɗakin ba a jima da yi masa fenti mai tsada ba fes yake kamar yau aka yi. Banza ya yi da ita kamar bai ji ba har sai da ta ƙosa ta ce masa, "Kana ji na kuwa ya Muktar?" Ina jin ki kuma ba zan yi ba. Ke wallahi azim kika sake yi min magana makamanciyar haka sai ranki ya ɓaci. Idan za ta zo ta zauna haka ta zauna. Idan ba za ta zauna ba ta ƙara gaba, dama ba ni na gayyato ta ba. Haba, da me kike so in ji? Sai ya miƙe a fusace ya fice zuwa ɗakinsa ya bar ta da sauran wainarta. Jikinta ne ya yi sanyi, ta yi da na sanin yi masa maganar. Sai da ta bashi kusan awa guda sannan ta gyara gurin ta shirya zuwa shigar barci. Ta bi bayansa don ta lallashe shi. Ba ta sake masa maganar ba kuwa sai ranar Asabar. Ranar 'yan yaranta duka suna gida saboda ba ranar karatu ba ce. Ta aika Nana ta yi mata kiran wani ɗan saurayi da ke maƙotansu ta ce ya duba mata don Allah farar ƙasa kwano nawa zai isa ɗakin zuwa tsakar gidansu. Ya gaya mata yadda yake zaton za ta isa. Cikin kuɗin da take adanawa ta ƙirgo ta bashi har da kuɗin mota. Cikin minti 30 ya dawo, ta sa ya jiƙa mata sannan ya tafi. Ta masa godiya ta bashi 100 ta ce ya sha ruwa. Yaranta ta kalla waɗanda sun kai su takwas. Akwai Bilkisu, Fatima, Hauwa'u, Khadija, Aisha, Ummi, Asma'u sai Nana ta gurinta. Maza kowa ya je gida ya cire kayan jikinsa ya saka marasa kyau za mu yi fenti. Cikin zumuɗi kuwa har suna rige-rige suka fice suna murna. Kafin su dawo ita ma har ta sauya nata kayan. Sai ga yaran kuwa. Nan suka zage suka dinga shafen farar ƙasa abinka da ba aikinsu ba ne tun safe har bayan la'asar. Nan ta musu girki suka ci idan sun huta su ɗora. Cikin haka sai ga maman Nana ta shigo. Salati ta saka tare da kama haɓarta ganin Sumayya saman tsani duk sun yi face-face da farar ƙasa. Ni Salma, ai na yi zaton ƙarya Nana take da ta ce fenti za ku yi. Ashe da gaske take. Dariya ta ƙyalƙyale da ita tana saukowa daga kan tsanin. To ya zan yi maman Nana? Ya Muktar ya ƙi yarda ya yi fenti. Shi ya sa na siyo da kaina muke yi ni da 'ya'yana. Da yake ita kaɗai ta gaya wa zancen saboda yadda take mata tamkar mamanta. Ta fi shaƙuwa da ita fiye da sauran iyayen yaran. Kai maman Nana ta dafe tana cewa, Lallai Sumayya ƙuruciya na damunki. Yanzu kishiya kike yi wa fenti da kuɗinki da jikinki? Allah ya shirye ku, ta faɗa tana dariya. To sako haka nan na kira muku Jamilu babban ɗanta ya ƙarasa muku tunda kun rantse sai kun yi. Murmushi ta yi tana kakkaɓe jikinta tare da faɗin, ai kuwa mun gode. Da kanta maman Nanan ta leƙa ta nemo Jamilun, cikin 'yan ƙananun mintuna ya ƙarasa musu inda ba su ƙarasa ɗin ba. Magana ba za ta yiwu ba yau Sumayya, na dawo gobe tunda yau kun zama 'yan ƙwadago yinin fenti kuka yi. Ta faɗa tana miƙa mata ledar da ta shigo da ita. Tana dariya ta amsa tana dubawa. Ko bata ce komai ba ta fahimci me ta kawo mata. Magunguna ne masu kyau ingantattu na 'ya'yan itatuwa da ta saba bata. Sanda Muktar ya dawo ya ga aikin da suka yi cak ya tsaya, sai kuma ya yi gaba ba tare da ya ce komai ba. Ƙaunarta ke sake ratsa shi, uwa uba kuma tausayi. Dan ya san har yau da zallar ƙuruciya tattare da ita. Inda ya san za ta yi da tun sanda ya ce ba zai yi ba, da tuni ya haɗa da ya yi mata hannunka mai sanda don kada ma ta ce za ta yi ɗin. To jama'a, a nan za mu dakata, sai kuma mun sake haɗuwa a cikin kashi na gaba. Bisalam.
A madadin Aisha Muhammad da ta gabatar muku da shirin, ni Aisha Abdurrahim Muhammad da na tace shirin kuma ya zo gare ku tare da taimakon Lami Sumayya Murtala. Fa'ida TV.